Assalamu alaikum 'yan uwa. Cikin tafiya dai tamu ta yau da gobe, yana da kyau kullum mu riƙa tambaya, tun da haka nan ne. Sai mu tambaya ga mutane wanda suke gida, suke ƙauyuka, mu ƙara ji daga bakinsu ya ne rayuwa take tafiya ta wannan CNSP a Nijar. Abun da ne cikin bincike da tambayoyin mutane, menene yake faruwa, abun da na lura shine na cewa ɗan Nijar yau yana kukan abun yau da gobe. Abun yau da gobe ana nihin kaya na rayuwa, abinci, kayan da za a kama a yi abinci da kasuwanci, wanda wurare da yawa a cikin ƙasa sun samu sun rihe, yawanci saboda rihe frontier da aka yi tsakanin Nijar da Benin da sauransu. Anan shine magana. To menene solution kin da CNSP suke da don cikin gaugawa su samo solution ga wannan tahiya ta tsananin rayuwa ta yi tsada, kuma na cewa hamma kayan yau da gobe, mutane wasu suna magana wajen su har magunguna sun yi wuya ko sun yi tsada, sannan kuma da adalci, adalci na shari'a da hannun ma'aikata. Akwai mutane wanda sun hito da yawa ko cikin garuruwa ko cikin ƙauyuka namu na Nijar, suna kuka da likitoci, suna cewa duk da hukuma ta rage kuɗin maganin nan, yanzu likitoci a cikin gari, a cikin ƙauyuka, cin mutunci suke ma mutane. In ka je abun tun da za a yi maka kyauta ne suka ce, likitocin sai su yi maka walakanci. Wasu likitocin har ma sai su nuna ma, for example, in ka zo kana son gado, za su ce maka babu gado, sai ka ba su cin hanci, sai ka ba su wani abu da suke kira kuɗin leda. Cikin koke-koken da suke kenan. Mun san da cewa akwai program na shuka da noma wanda CNSP suka yi, to wanda sunan shi Grande Irrigation, suna yin shi a jihohi da yawa: Zinder, Maradi, Dosso, Agadez, Diffa. To wannan mutane so suke su gani. CNSP, ku yi haƙuri ku gane da cewa in tahiya take wannan revolution da mutane suka kama suna yi, kowane abu wannan a rayuwa ne normal, yana da lokaci na solution kin shi. Akwai abu wanda maganin su ana so a yi ne take yanke. Akwai abu wanda plan ake ajewa, sai a gani yaushe ne za a yi su nan da shekara. Akwai abu wanda gyaran da ake so a yi za a ci amfani shi nan da shekara 10. Akwai abu wanda za a yi za a ci gyaran shi nan da shekara 20 zuwa 30. To yanzu mu magana da muke, gyaran rayuwa na yau da gobe, abinci, magunguna, buɗe kasuwanci, sauƙaƙa rayuwar yau da gobe ga talaka. Wannan in ana maganan cikin gyara matsaloli, wannan su ne solution da ake yin su a short form kenan, take yanke a yi maganin su. Tun da yau talaka in bai ci abinci ba, gobe mutuwa zai yi. Kenan shi sauran solution kenan za a yi su bayan shekara ko shekara 10 ko shekara 20 ba a yi da shi ba, an yi sacrifice shi. Kenan shine muke kira CNSP, da Allah da Annabi, musamman ma abinci. Noma masha Allah ta yi kyau. To kahin a ƙara hiddo, me ake cewa, kahin to a ƙara tattaro amfanin noman, a samu dai a ƙara taimaka ma talakawa wurin sauƙaƙa kayan abincin nan da wurin sauƙaƙa magunguna. Ya kamata a ce ku sa sojawa masu adalci a kowane asibiti, don akwai matsala da take faruwa a cikin asibitoci daban-daban, cikin gari da cikin ƙauyuka. Ya kamata CNSP ku diba harkar dédouanement kenan a cikin ƙasa. A ce Zinder in zaka te Maradi sai ka haɗu da douane ya amshi kuɗinka. Dosso in zaka shiga Niamey, cikin ƙasa, cikin ƙasa dédouanement ba adalci ba ne. Wallahi babu ƙasan da take wannan abu sai ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest. Ba wasu ƙasashen da suka ci gaba da suke irin wannan zalunci. Système ne na zalunci, dédouanement cikin ƙasa, gari zuwa gari, département zuwa département, région zuwa région, a ce ana dédouanement. Wannan wallahi système ne na zalunci wanda ya kamata ya tsaya. Dédouanement in kaya sun shigo cikin gari ko cikin ƙasa daga frontière, a yi musu dédouanement. Amma cikin ƙasa, cikin ƙasa, ni fi sabilillahi ban gani ba. Kenan dai ku ƙara diba CNSP, tahiya ta yau da gobe, ku ƙarfafa talakan don gobe ya ƙara kama muku da izinillah.